Nakan yi mamaki har tunanina ya kulle. Ta za a yi mutumin da aka ɗora nauyin kula da jinanan al'umma, dukiyoyinsu, mutuncinsu, zaman lafiyarsu, farin cikinsu, walwalarsu, kuma a ce wannan mutumin zai iya zama sanadiyar a zub da jinanansu, a yashe dukiyoyinsu, a zub da mutuncinsu? Na daɗe nakan yi wannan mamakin. To amma da lissafi ya zo kaina, ina nufin yake faruwa a ƙasarmu Najeriya, kaga an kashe mutane da wata manufa ta siyasa, a ɗauki makamai, a ɗauki ƙwaya a bawa 'yan bangar siyasa su sha su haukace su faɗa kan al'umma, musamman lokacin da ake gudanar da zaɓe. Za su sha ƙwaya su bugu, su kan matan aure da ke kan layi su tarwatsa su, su sace ƙuri'a. Wannan sai fara bani wani nau'i na yadda cewar wasu daga cikin shugabanni suna iya ɗaukar nauyin ta'addanci domin wata manufa ta siyasa. A daidai lokacin da matsalar bandit ta yawaita a ƙasar mu Najeriya, waɗannan 'yan fashin daji waɗanda ke faɗawa al'umma su garkuwa da su, su kama matayensu, su shiga daji su ce sai an biya su kuɗin fansa. An zargi wasu daga cikin hukumomi da wasu daga cikin gwamnoni da wasu daga cikin 'yan siyasa da yin sakaci wajen ɗaukar mataki akan waɗannan 'yan ta'addar. Wasu ma an zarge su da alaƙa da wasu daga cikin waɗannan 'yan ta'addar. Sai na ƙara samun wani yaƙini cewa yiwuwar shugaba ya ɗauki nauyin wasu azzalumai 'yan ta'adda su riƙa zub da jinanan al'umma domin ɗorewa akan kujerar mulkinsa, ko don cin wata manufa ta siyasa da ya sa a gaba, ko wani tsari wanda yake so ya cimma, abu ne mai sauƙi ya faru a wannan duniyar a wannan lokacin. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck ya yi magana a wani taro da aka gabatar a ranar Lahadin da ta gabata, kamar yadda Aleji ta bayyana, kuma BBC ita ma ta ruwaito wannan rahoto cewa Goodluck ɗin ya ja kunnen mutane kada su kuskura su zaɓi waɗanda ke kashe mutane a zaɓen shekara ta 2023. Ya faɗi wannan magana a daidai lokacin da mutane suke matuƙar ƙishir irin waɗannan kalaman, ko da ko ba su faɗa da bakinsu ba, amma ɗabi'arsu, halin da suka tsinci kansu yana lazamta hakan, domin kuwa an kashe mutane da yawa, an yi garkuwa da adadi mai yawa, an wa mata da dama fyaɗe, yara ƙanana an raba su da iyayensu suna yawo suna gararan ba titi suna neman abincin da za su toshe yunwar cikinsu. Malam Usman Albayan, matashin malami da ke birnin tarayya Abuja, ya ɗauko wannan magana ta Goodluck wacce BBC suka wallafa, ya yi sharhi a kanta, ya yi maganganu waɗanda daga suna da tsada, suna da muhimmanci, na ga ya dace a ce na gabatar muku da su. Domin kuwa a cewarsa waccan magana ta Goodluck magana ce da ba daga bakin Jonathan ya kamata ma a ji ta ba, mu 'yan arewa mu ya kamata a ji wannan daga bakinmu, ko dai daga malamanmu, ko daga masu kishin al'ummarmu daga cikin 'yan siyasa. Domin halin da ake ciki yanzu mu ne muke ɗanɗana kuɗanmu, muke kwasa kashinmu a hannu. Haka kuwa mu ya kamata mu bawa mutanenmu shawara kar su kuskura su zaɓi waɗanda za su zama sanadiyar zub da jinanansu.
Allah ya sa mu dace, Allah ya datar da mu, Allah kuma ya yafe mana. Gaba ta ƙarshe, duk inda mu zo muna ɗan jan hankali da wayar da haskakawa al'umma irin hatsarin da al'amarin da yake tunkarar mu na zaɓe na 2023. Gurare da yawa mun sha magana, in mun zo wasu ma za su ce su sun ma daina zaɓe saboda abubuwa da suka faru. Wasu ce ba za su yi ba, wasu ce zaɓen na kuɗi za su yi, wasu ce kaza. To muna jan hankali jama'a ya haƙuri. Wannan zaɓe da ke tunkarar mu zaɓe ne na ceto Najeriya daga halin da take ciki. A yau mutum in dai ba makaho ba ne ya san halin da ƙasar nan take ciki. Ko shekaran jiya ran Juma'a an kai wasu hari a jihar Zamfara, a cikin Bukkuyum Local Government, a cikin masallaci, a cikin masallaci. To don haka mu tsaya mu yi nazari ƙwarai da gaske, kuma mu yi tunani ga halin da ƙasar mu take ciki. Ina gab da shigowa gurin karatun nan sai na ga BBC ta yi posting, ta yi wani posting na tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan. Duk wanda ya hau shafin BBC yanzu zai ga bayani. Ta ce tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya gargaɗi 'yan Najeriya da kada su kuskura su zaɓi masu kashe mutane a zaɓen 2023. To tambaya a nan shine, don Allah kisan da ake a yankin da Jonathan ya fito ake kisan ko a yankin Arewa? A yankin mu ake kisan ko a yankin shi? Amma duba jan kunnen da yake wa al'umma. Amma sai ka samu wani na da 'yan Arewa ke magana.
Amma sai ka samu wani nan arewa bai ma san me ake ciki ba. Yanzu kisan mu ya kamata mu yi wannan tunanin, mu ya kamata mu yi wannan maganar. Amma ka ga waye yi maganar, ka iya cewa wanda ma bata shafe shi ba. Wanda akwai abin ban mamaki a ce Goodluck Jonathan ne ke yin wannan maganganun, wanda kowa ya san cewa matsalar tsaro da matsalar kashe-kashe ta sa a fito ƙarara aka yaƙi Goodluck, dole ya faɗi a mulki bisa taimakon Allah. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? To amma kuma ka kalli matsalar tsaro yau yadda ta kai ta komo, har wannan shugaban da muka kora akan matsalar tsaro ne, kuma yau yake ba mu shawara mu 'yan Najeriya da kan mu kuskura mu zaɓi masu kashe mutane. Abin da yake nufi mu zaɓi waɗanda ana kashe mutane suna kallo. To wai ko kun san cewa daga cikin abubuwan da a gano, hatta akwai ƙoƙarin da lokacin da yake mulki wanda aka yi na jami'an tsaro da wasu abubuwa na tsaron wanda ya yi, wanda hatta a wannan mulkin ba a samu yin su ba. A lokacin kaga ba namu ba ne, dan arewa yake jagorancin, amma da yawa hatta mukaman tsaron da abubuwa adiyan arewa ya ɗauka ya ba abubuwa suka rikici. To ko a irin wannan mulkin halin da ake ciki kenan, ai da yawa duk mukamai suna arewa, kuma arewa ce da matsala. To yanzu ya kake tani in mulki ya bar arewa, ba shugaban ba mukaman, ga kuma halin take ciki yanzu. Yanzu garuruwan da ba a isa a irin wannan karatun da muka yi ba arewa su suka fi yawa. Damuna muke ciki ta kare, yanzu garuruwan da ba a yi noma ba ba za ka iya ƙididdiga su ba. To don haka jama'a, kada Goodluck Ebele Jonathan a ce ya fi ɗan arewa hankali, wanda kullum ake kashewa, wanda kullum ake takawa, wanda kullum ake mayarwa ƙasa. Makarantunmu ga sunan a rufe, na jami'o'i babu karatu. Wannan zaɓe ne da ya kamata kowa ya aiki da hankalinsa, ba magana ce ta kuɗi ba, ba magana ce ta kaza ba, magana ce ta a tsaya a duba a gani cikin duk wanda aka tsayar waye halin da ƙasar mu take ciki bisa kyautata zato, tunda sai da kyautata zato al'ummar al'amarin yanzu zai ceto ƙasar mu bisa taimakon Allah da yanayin da take ciki. Wannan shine nazarin da ya kamata kowa yi. Kuma ba ni zan ce maka ka zaɓi wani ba, kai ma yanzu kana da hankali, ka san halin da ƙasar take ciki. Kisan nan ba ni ake kashewa kaɗai ba, satan nan ba 'yan uwana kaɗai ake sata ba, kidnapping ɗin nan da hana wasu noma da hana wasu kwana a gida da rashin bin hanyoyi duk ba ni kaɗai ta shafa ba. Ta shafi ɗan APC, ta shafi ɗan PDP, ta shafi ɗan APGA, ta shafi ɗan ANPP, ta shafi kowa. Sai ka yi nazari, a fito a duba duk wanda ka kalla halin da ƙasar mu take ciki, kaga yana iya kallon yanayin da muke ciki. Wasu sun yi maganganu ai, wasu kuma za su yi. To kowa sai a ji maganar da yi, kuma kowa a kalli mai iya a baya, ko ba gaskiya ba, me yayi a baya, to me yake me ya faɗa zai yi yanzu. Idan mutum a ajandar shi matsalar tsaro ba ta ciki, kar ku zaɓe shi. Ku ji da kyau jama'a, idan mutum a ajandarsa yaranmu su dawo a ci gaba da karatu a jami'o'i, ilimi ya yi sauƙi, wadata ba ta cikin ajandar shi, kar ku zaɓe shi. Idan rage talauci matasanmu da ba sa aiki cikin ajandar, bai cikin ajandar mutum a wannan tafiyar, kar ku zaɓe shi. Matsaloli sun mana yawa. Wajibi ne ga duk wanda zai fito mu zaɓe shi ya zama matsalar da ta dame mu ta tsaro tana daga cikin abin da yake farko-farkon ajandar shi da niyyarsa da kuma abin da zai ke da niyya a kai zai yi ƙoƙari a kai. Akwai aiki a gabanmu. Wallahi jama'a, in ba ka ga halin da ake ciki ba, kwanan nan shi ma ba a fi wata ɗaya ba BBC da ta fitar da rahoto a iya jihar Katsina muna da marayu sama da 500 waɗanda an kashe yaransu. Ka je ka duba ka gani, ba ƙarya ba ne. A iya jihar Katsina, banda Niger, banda Zamfara uwa uba, banda Sokoto, muna da yaro da bai da uwa bai da uba an kashe shi sama da yaro 500 wanda an tantance shi. 500,000 ne. 500,000 ne. Kaji ya ce ba 500 ba ne, 500,000.
To yanzu irin wannan halin da muke ciki, ya dace mu yi siyasar fati? Ku yi shiru. Ya dace mu yi siyasar kuɗi? Ya dace mu yi siyasar wani ɓangaranci ko kaza? Siyasa ce ya kamata mu yi ta cancanta, ta cancanta ta kowaye daga duk inda mutum yake. Wannan shine abin da muke faɗi. In mutane sun ji ruwansu, in ma baka ji ba ruwanka, duk muna nan tare. Ko ba gaskiya ba? In ma ka je ka karɓi kuɗi, za su ƙare, mu ci gaba da zama tare. Ta yi ko a ƙara tenuwar da kai, ko a kashe, ko a ɗauke babanka, ko wani a makamancin wannan. Ka yi nazari ko kai. Allah ya sa mu dace. Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. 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 Allah kuma idan ya zaɓa mana, Allah ya kamu da hannayensu. Allah ya taimake su, ya haɗa su da mataimaka na ƙwarai, ya haɗa su da abokanan shawara na ƙwarai, ya haɗa su da nagartattun mutane, ya sa kuma su zama masu ɗaukar shawara. Muna roƙon Allah ya ceto ƙasarmu daga halin da take ciki. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da al'ummar mu lafiya. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali. Allah ya kawo mana tsaro mai ɗorewa. Allah ya amintar da mu. Allah ya amintar da mu. Waɗannan 'yan ta'adda, Allah ka kawo mana ƙarshen su. Allah ka kawo mana ƙarshen su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka nuna mana ƙarshen su yadda ka nuna mana farkon su, ya Allah. Allah ka yi mana maganin su, ya Allah. Azzaliman shugabanni, ya Allah, muna roƙonka ka haramta musu mulki, ya Allah. Duk wanda ajandar shi babu talaka a ciki, Allah ka haramta masa mulki. Allah ka haramta masa mulki. Allah ka haɗa mu da shugabanni masu tausayi, masu jin kai, masu son mutane, masu tausaya wa al'ummar su. Allah ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na san cewa waɗannan kalamai na malam sun yi wa da yawa daga cikin mu daɗi, kuma wasu tuni sun fara tunanin wa ya dace su zaɓa, domin kuwa shawarwari ne na gyara kayanka. To amma kuma abin dubawa a nan shine, shi kansa Jonathan da ya wannan magana ɗin a baya an zarge shi da yin sakaci a lokacin da yake mulki da ƙyale 'yan ta'adda suna cin karansa ba babbaka. Sai dai jawabin da malam yayi ya nuna maka cewa Jonathan ɗin yayi ƙoƙarinsa, amma kuma mutane ne ba sa gani. In ku har an faɗi haka game da Jonathan, babu mamaki a faɗi haka game da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ba za ka taɓa cewa shugaban ƙasa baya kishin jinanan al'umma ba, sai dai akwai sakaci a cikin matsalar tsaro a ƙasar mu Najeriya. Har gobe abin da nake faɗi, matsalar mai girma shugaban ƙasa daga waje ɗaya ne, shine daga wajen mashawarta, makusanta. Shawarwarin da ake bashi wataƙila ba su ne shawarwarin da suka fi ba. Watsi da shawarwarin masoya na gaskiya, watsi da shawarwarin talakawa game da tafiya akan wani tsari wanda an jarraba shi a baya ba a ci nasara ba. Wannan ya taimaka wajen zai ta yin abu na gari amma ba za a gani ba. Amma in banda haka, shi ma ya nasa ƙoƙarin kamar da Jonathan ya yi nasa ƙoƙarin. To amma a halin da muke ciki a yanzu, ga 'yan takara nan sun zo, ɗaya ya fito daga jam'iyyar APC, ɗaya ya fito daga jam'iyyar PDP. A bisa zaton mafi rinjaye wanda muke kyautatawa, Alhaji Atiku Abubakar Turakin Adamawa, mutum ne nagari, mutum ne mai nagarta, mutum ne mai kishin talaka. Maganganun da yake faɗi su ne suke fitowa, su ne suke a haƙiƙanin zuciyarsa. Ina nufin mutum ne ba mai ɓoye-ɓoye ba, baya jin tsoron ya faɗi abin da zai in ya hau kan kujerar mulki, ko da ku a ce hakan na nufin ya hana shi cin mulki din. Maganganun da yake faɗi game da manufofinsa, wasu sun yi wa mutane daɗi, wasu ba su yi musu daɗi ba, sun isa su zama shaida akan cewa ba shi da munafici a zuciyarsa. Manufarsa shine ya za a yi tsamo 'yan ƙasa daga matsalar da suke ciki, ya za a yi haɓaka tattalin arzikin ƙasa, ya za a yi al'umma ta ci gaba, ya za a yi tsaro ya samu. Alhaji Atiku Abubakar yana da ƙwarewa, yana da jarrabawa. Obasanjo ya ce 'yan Najeriya suna buƙatar shugaba wanda ya san mulki. Idan haka ne kuwa, Alhaji Atiku Abubakar a yanzu ƙwararre ne wanda ya san menene mulki tsawon shekaru, ya yi gwamna, ya yi mataimakin shugaban ƙasa, yanzu kuma yana takarar shugaban ƙasa. Ba ma yau ya fara yin takarar shugaban ƙasa ɗin ba. Da wannan ne muke ba wa al'umma shawara a iya jarraba zaɓen Alhaji Atiku Abubakar saboda nagartarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zaɓa mana shugaba na gari, ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Ya Ubangiji, ka ya share mana kukanmu, ka tseratar da al'umma daga mawuyancin halin da take ciki. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.